So, assalamu alaikum, barka da wannan lokaci. Akwai issue da muke samu na comment da direct messages about data bundle. Ana tunanin yanzu kaga data bundle ba komai bace ba yanzu, in aka baka in short cikin 'yan mintuna kaɗan za ka cinye ta. To, saboda duba da waɗannan abubuwan shine na ce bari mu ware lokaci na bidiyo akan waɗannan issue ɗin. Saboda akwai wasu tricks da na sani wanda za a yi magance irin wannan issue ɗin na battery consumption da kuma data usage. Kamar yadda kuka sani, abubuwa da dama ana ta amfani da wayoyin hannun yanzu, wato smartphone. So dole idan dama an ce data is life, that is why za ka ga mutane ana yawan sa data. Wasu suna business da ita, wasu kuma suna chatting da friends da waye waye. To, yanzu zan yi bayani dai in short akan waɗannan abubuwa.
Za mu shiga Google Play Store kamar yadda kuke gani. Idan mun shiga Google Play Store, bari mu kunna datan wayan mu. So idan ka kunna ta, za ka shiga misali cikin wannan za ka ga an sa setting. Za ka buɗe setting ɗin nan na wayarka. Idan ka buɗe setting, za ka ga inda aka sa network reference. Wannan network reference, idan ka buɗe shi, za ka ga app download reference shi ma. So za ka ga an sa over any network. So idan ka samu data a cikin wayarka, over any network ko MTN ko ma dai menene, kawai data charge may apply za ka gani. Za ta yi downloading reference na waɗannan application da nake faɗa maka cewa ka je ka tsaye da background ɗinsu. To already akwai wasu references da take automatic download with your data bundle, so shi yasa ba za ka taɓa ganewa data tana da quality ko ba ta da shi ba. So in ka sa over wifi network only, so idan misali wani ya buɗe maka wifi nasa, saboda akwai wanda da ya buɗe maka wifi gara ya siya maka data ma ya fi ma, saboda yana buɗe wifi ɗinsa akwai wasu abubuwa a cikin wayarka wanda ana buɗe wifi za su ta downloading, za su yi ta wani updating da waye abubuwa da sharp sharp. Sai ga kana buɗe wa mutum wireless ɗinka, kawai sai ka ga ya ƙaran maka da data ka. So kawai sai ka sa shi ask me every time. Duk lokacin da ta yi wani apps references za ta yi downloading, za ta tambaye ka in kana so ka sa OK, in baka so ka cancel. So wannan nake jin shine za ka yi selecting wanda ya fi maka sauƙi. Sai next, shi kuma app auto download ne. Duk wani application ɗinka yawa, kamar yadda na bayani a wancan, mutum yana buɗe maka wifi, kaga dai a inda muka tsince shi kawai over wifi only. Ana buɗe wifi kawai shine na auto update apps, kawai shine kana buɗe over wifi. To duk wanda ya buɗe mun wifi, ana buɗewa kawai za ta dinga downloading ɗin wannan, za ta dinga updating ɗin application ɗina automatic. So shi ma domin ka taimaka a wancan, za ka iya sa shi don't auto update app unless ko kai ka ga dama sai kai updating da kanka. Sai still auto play videos, shi ma still in ka bar shi a nan, data charge may apply, za ta na misali automatic video zai play, saboda kasan za a tallata applications ana dan sa short video yanda zai yi describing din application din, yanda inda ya dosa da dai sauran abubuwa. Shi ma sai ka sa shi misali don't auto play videos. To duka waɗannan su ma za su matuƙar taimaka maka a wannan sabgogin wannan hana waya shan data da sauran abubuwa. Sai next, a cikin Google Play Store din zamu ɗauko wani application, shi ma zai taimaka sosai idan ka buɗe shi, NetGuard application. Gashi nan, NetGuard Not Root Wi Firewall. Shi ma wannan application zaka ga ya samu star 4.3, sannan still akwai MB sa, 1 MB ne, bai da wani yawa. Za ga 5 million people ne suka yi downloading application. To ko ta nan za ka tabbatar application din is good kuma yana da matuƙar amfani. Za mu ɗauko shi sharp sharp, za ka ga ya zo cikin wayar mu. Yawa, to kaga kamar yadda kake gani, download NetGuard YYY 1 MB kaza kaza. Kaga downloading ma za, amma data may apply, ana reminding ina cewa za a yi wannan din data na kenan. So zan sa OK. To shine yanzu kaga ka ba ta damar cewa data apply YY. Shi ma za ku jira sai application already installing ma yake. So idan ya zo, Za mu buɗe shi a cikin wayar mu, sai ku ga shi ma yanda ake amfani da shi. Idan ka buɗe shi open, wani application na daɗe ina amfani da shi kuma yana matuƙar taimaka min sosai wajen kare wayata daga abubuwa da dama. Saboda yanzu wayoyinmu akwai abubuwa da dama wanda kai baka gani, amma asalin programmers na waya da komai da komai suna ganin duk wani abu da yake running a cikin wayarka. So shi kuma wani application zaka gani gashi nan NetGuard ne. Idan ka kunna nan shi ma gashi nan zaka yi shi ma kaman VPN network ne. Idan ka shiga misali, to shi ma za ka ga duka dai application ɗinka ne, da wanda suke system application da kuma wanda ka yi installing da kanka. So nan za ka ga misali, bari mu yi amfani da Chrome. Chrome za ka ga yanzu wannan mun kunna shi, amma Chrome za ta yi amfani da wireless, still za ta yi amfani da network. Amma idan ka danna nan, ka yi canceling ɗin Chrome daga amfani da Wi-Fi network in har ka kunna wannan application. Sannan nan ma idan ka yi haka, yanzu misali ka ga dai Chrome ga ta nan, mun yi cancel ɗin Wi-Fi da kuma network ɗinmu. So yanzu idan da za ka koma ka buɗe Chrome ɗinka, ba za su taɓa amfani ba sai ka zo ka buɗe nan ko ka buɗe nan wajen. To misali bari mu je mu gwada da Chrome kenan. Misali bari mu yi direct sai mu buɗe Chrome haka. Idan ka buɗe Chrome za ka ga gashi nan dai muna da data a kunne kuma komai namu is normal, amma ba za ta taɓa buɗewa ba kasancewar ka je ka kulle komai da komai. So za ka koma misali sai ka zo sai ka buɗe, ka buɗe ko gashi nan komai ana yi kana gani. Idan ka shiga misali kana buɗewa za ka ga ta buɗe, saboda gashi nan har website ɗin ya buɗe, Infinix YY. To haka abin da yake. To duk application da ka zo a nan wajen ka kashe, to insha Allah ba zai buɗe ba, ba zai komai ba har sai ka ba shi izini. To shi ma wannan application yana da kyau. Na gode.